Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau magana ta akan matasa ne. Matasa, ku rinƙa bi inuwa inuwa, inuwa inuwa da zaran safe ya yi. Ku rinƙa bi inuwa inuwa, gindin bishiya, ku ajiye benci, in ma ba benci ku nemi dakali ku ajiye ku zauna. To wannan ba rayuwa ba ce. Ba rayuwa ba ce kwata-kwata. Wallahi ko kwasar kashi mutum yake sai ya rufa ma kanshi asiri. Ko ɗaukan bola mutum yake yana kaiwa yana zubarwa, wallahi sai ya rufa ma kanshi asiri. Kuma Allah sai ya taimake shi. Amma matasa ku zauna ba arabi ba boko, ku zauna kawai. Kai jama'a, abin nan yana baƙanta min rai kuma yana ci min tuwo a ƙwarya. Wani abu jiya da na gani a traffic ɗin wajen Tal'udu, wajen misalin ƙarfe 9 na dawo daga location. Yara ne 'ya'ya mata shekara 11 suna bara ƙarfe 9 na dare. Tsofai-tsofai da kai kana ƙoƙari kana gudu ka tafi gida ka adana tsufanka. Amma su a lokacin sun sa ɗamban bara a traffic. To shi ma duk ba lalacewa ba ne. Shi ma lalacewa ce. Matasa su zo kan layi su zauna ba arabi ba boko. Su ma iyaye mata su sake su satatatata su tafi traffic suna bara har wani tsakar dare. Yanzu misali kamar wa'innan wa'inda suke kaiwa har ƙarfe 9 nan suna bara, har 10 suna bara ɗin nan. Don Allah me zai hana a sace su a wurin nan? Me zai hana a musu fyaɗe a wannan gurin? Su kuma 'ya'ya mazan, ku gaya min me zai hana su lalace a wurin nan? Da mata da maza ne a gurin, ƙanana ƙananan yara. Ita 'yar 11 ta goyo 'yar ƙaramar ƙanwarta. Shi sa sai ka ga yarinya 'yar shekara 13, 14 tana da ciki. Yanzu ma duk cikin ma ba sa tsoron shi tunda zubarwa suke yi. Sai wanda Allah ya jarabta. In Allah ya sai ya taka ƙasa, sai ya taka ƙasa. Don Allah iyaye, don Allah iyaye, don Annabi Muhammad Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku rinƙa alkinta rayuwar 'ya'ya mata. Iyaye ne su ma wata rana. Su ma iyaye ne wata rana. Salamu.